Madubin Afirka.
Fannin a yau ya ɗora ne kan tarihin rayuwar shugaban ƙasar Gambiya na wannan lokaci da muka fara kawo muku cikin makonni 2 da suka gabata. Da farko Yahaya Jammeh ya nuna cewa zai miƙa mulki cikin ruwan sanyi, sai dai kuma a ranar Juma'a 9 ga watan Disambar shekarar 2016 cikin wani shiri a gidan talabijin ya nuna cewa gaba ɗaya bai amince da sakamakon zaɓen da aka gudanar ba. Daga bisani dai kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi kira ga Jammeh da ya mutunta zaɓin 'yan ƙasar ta Gambiya. Haka kuma ƙungiyar Tarayyar Afirka ta ayyana kalaman na Jammeh a matsayin rashin mutuntaka. Ƙasashe irin su Amurka da Senegal da kuma yawancin ƙasashen da ke cikin ƙungiyar ECOWAS sun soki Yahaya Jammeh bisa ƙin saukarsa daga kan mulki bayan ya sha kaye a zaɓen da aka gudanar. A wannan lokaci ne kuma Adama Barrow ya bar ƙasar Gambia zuwa Senegal yayin da yake kira ga Yahaya Jammeh kan ya sauka daga kan mulkin. A wannan hali ne kuma Jammeh ya ɗaukaka ƙara kan rashin nasarar da ya yi a zaɓen da aka gudanar zuwa kotun ƙoli. A lokacin da alƙalin alƙalan kotun ƙolin ya bayyana cewa kotun ba za ta iya duba ƙarar ba har na tsawon aƙalla watanni 4. Lamarin da ya sanya Jammeh ya kafa dokar ta ɓaci don ƙoƙarin hana rantsar da Adama Barrow a matsayin sabon shugaban ƙasar.
I, Adama Barrow, do swear that I will not directly or indirectly reveal such matters as may be committed to my citizens. So help me God.
Kalaman shugaban ƙasar ta Gambiya kenan Adama Barrow na wannan lokaci a daidai lokacin da aka rantsar da shi a matsayin shugaban ƙasar karan farko. Yanzu haka dai an sake zaɓar Adama Barrow a karo na biyu bayan kammala zangon farko na wa'adin mulkinsa. Masu sauraro, a nan za mu dakata, sai kuma wani makon idan Allah ya nufa. Kafin wannan lokaci, Abdulkadir Haladu Kiyawa ke fatan za mu yi ni lafiya.
Madubin Afirka.